أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, masu girma manyan baƙi da muke tare da su a ɗakin wannan taro mai albarka, mai girma matar VC na wannan makaranta, mai girma matar DVC, da kuma wakiliyar mai ɗakin gwamnan jihar Jigawa, malamai na wannan makaranta mai albarka, 'yan uwana ɗalibai da muke tare a ɗakin wannan taro, 'yan midiya, jami'an tsaro, duka ina fara mana da gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan safiya ta yau Lahadi 18 ga watan Safar, hijiran Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1448, wanda shine daidai da 2 ga watan August shekara ta 2026 miladiya. Gare ni a karo na biyu a wannan jami'a FUD ko da ke garin Dutse, ƙarƙashin shiri da tanadi wanda ƙungiyar ɗalibai musulmi ta ƙasa reshen wannan jami'a suka shirya. Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu da alkhairi, ya sanya musu a mizanin su na hasanat. To alhamdulillahi, matashiyar zaman kamar yadda sanarwa ta gabata kuma masu gabatarwa suka sake nanatawa, kame kai tsakanin masoya kafin aure. Maudu'i mai matuƙar muhimmanci kuma wanda ya zo a lokacinsa, ba wai dan kafin hakan ba yi da muhimmanci ko ba a buƙatarsa ba. Sai dai so tari wasu abubuwa sukan zamanto buƙatuwarsu ta ninninku a cikin al'umma ko muhimmancinsu ya ƙaru gwargwadon irin ƙalubalen da wannan abun yake fuskanta na barazana a cikin rayuwar al'umma. Duba da yanayin da muka samu kanmu da abubuwa da suke aukuwa na tasiri da baƙin al'adu waɗanda suke shigowa, sun sanya so tari mukan samu barazana akan abubuwa sa'i da lokaci waɗanda suke zamantowa suna rusa abin da yake na ingantacciyar tarbiyya ta addinin Musulunci ga mabiya wannan addinin, wato musulmi. Wannan sai ya zamanto a irin wannan yanayi kan aka samu kai, ba abin da zai dawo da mu ya maidar da mu kan wannan kyakkyawar turba ko kyakkyawan tafarki shine umarnin da Allah Maɗaukakin Sarki ya mawa wannan al'umma na su kasance masu yi wa junansu wasici da gaskiya, masu kuma yi wa junansu wasici da abin da yake zai amfane su a rayuwarsu. Kamar yadda yake taken muminai na ƙwarai dama har kullum suna umartar sashinsu ne da kyakkyawa kuma suna hanar sashinsu da abin da yake na mummuna. Bisa dogaro da wannan, ina kyauta zaton wannan ƙungiya suka samar da wannan zama ɗin domin ya zamanto cewa wanda yake bacci a tashe shi ya farka, wadda take gyangyaɗi a ce da ita buɗe idon ki garau ki ga abin da yake gabanki, wadda bata sani ba a sanar da ita, wadda kuma ta sani ta gafala, kamar yadda yake dama ɗabi'a ce ta ɗan adam, to sai a tunatar da ita. A ƙarshe duk mun taru mun raya wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa, ku tunatar domin tunatarwa tana amfanar muminai. ‘Yan uwana mata masu albarka, mu sani cewa duk sanda aka yi magana akan kamun kai gabanin aure, to ana magana ne akan ya zamanto wannan alaƙa da take tsakaninki da bawan Allah nan da yake neman aurenki ta zamanto alaƙa ce wadda aka ɗora ta akan gwadabe na ladubtuwa da ladubban addinin Musulunci. Alaƙa ce wadda take amsa sunan duk wani abu wanda yake idan an ce wane ko wance sun siffantu da shi, to ana magana ne akan wasu yanayi na nagarta a cikin maganganunsu, a cikin mu'amalolinsu, a cikin kai komansu, da ma duk abin da yake da alaƙa da wannan soyayya ko wannan gina wannan alaƙa da ake fatan ta kai zuwa ga aure, ba don komai ba sai don bin umarnin shari'a da kuma neman yardar Allah Maɗaukakin Sarki.
Kai kuwa ka san duk sanda aka yi magana akan aure, to ana magana ne akan wani muhimmin al'amari wanda yake da alaƙa da rayuwar ɗan adam ɗin nan kacokan. Idan yanzu muka ƙaddara shekarar ki 18, shekarar ki 19, shekarar ki 20 kika yi aure. Don Allah ya ara miki rai da lafiya, ya yi miki ni'ima da zaki shekara 60 ne a rayuwarki ta duniya. To wannan 20 ɗin wataƙila ita ce zaki yi ta ba a inuwar aure ba, shekaru 40 zaki yi su a cikin inuwar aure ne. In 50 ne, to wataƙila shekaru 30 ko 35 zaki yi su a inuwar aure. Misali nake buga mana, zai iya gazawa haka, zai iya fin haka, gwargwadon abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara wa kowace a cikinmu. Wannan ya nuna ashe kaso mafi rinjaye na rayuwarki ana sa ran zai kasance a cikin aure ne. To in kuma haka ne, kamar yadda kaso mafi rinjaye na cin nasarar rayuwarki ana sa ran zaki same shi ne a cikin aure, ta yadda a auren nan zaki haɗa hankalinki, a auren nan zaki hayayyafi zuriyarki, a auren nan zaki samu abubuwa da dama na ci gaba na rayuwarki. To lallai ko wannan auren ya cancanci a ce kin kafa shi akan abin da yake Allah da manzansa sun yarda da shi. Kin kafa shi akan abin da yake koyarwa ce ta addini, domin dukka wannan yana da tasiri a cikin cin nasarar rayuwarki ɗin nan gabaki ɗaya. Don haka lokacin da aka zo ake magana akan gabanin aure, tunda an ce kame kai tsakanin masoya kafin aure. Kafin aure tana iya ɗaukan ma'ana guda biyu. An ganta an ce ana so, la'alla an ma fara soyayya da ita, duk kafin aure ake. Kamar yadda in an zo ma an yi baiko, an je an yi tambaya, an aje zance, an sa rana, gidanku sun san da shi, gidansu sun san da ke, kowa ya san wannan ce matar da wane zai aura, duka dai wannan sunan shi ne kafin aure. Wannan shine gaskiya. Aure baya zamantowa an ambace shi da sunan aure sai sanda aka haɗu aka ƙulla shi bisa siga da addinin Musulunci ya yadda da ita, bisa shaidu da za su shaida, bisa cika duk wasu sharuɗa waɗanda suke da alaƙa da abin da ya shafi ingantaccen aure kamar yadda shari'a ta gindaya. Naka karki yaudari ranki, magana ta farko kenan, kafin aure ba sunan shi aure ba. Yana nan a sunan shi kafin aure. Hausawa suka ce wai ba a canjawa tuwo suna. Shedan zai raya miki. Eh, ai an riga an san da maganar, ai an riga an gama, ai an mana baiko, ai kaza, ai kaza, irin yadda dai shedan yake ƙawatawa da dama daga cikin mutane wannan. Abin da zai dawo da ke hankalinki ya nuna miki kafin aure ko yin baiko ba aure bace ba. Kuna tsaka da wannan yanayin na an ajiye ranar aurenku, an gama shiri, an gama komai. Sai aka ce wani dalili ya faru, wannan maganar ta rushe. Dan Allah cewa za a yi ya sake ta ko sun rabu? Ashe ba aure ba ne ba. Inda aure ne sai a ce me? Ya sake ta. Inda Allah zai kaddara ɗaya daga cikin ku, ko ke ko shi, wani ya riga mu gidan gaskiya a wannan yanayin, akwai wanda zai ci gadon wani? Ko an taɓa raba gadon wata da saurayinta da aka yi musu baiko? Babu. An taɓa cewa za ta yi mai takaba? Babu. 'Yan can gidan a matsayinsu na ɗansu yana neman auren 'yan nan gidan, sun taɓa nuna ta su ce ga matar ɗanmu ko ga matar ƙaninmu ko ga matar wanmu? Sai dai a ce me? Ga budurwar shi ko ga wadda zai aura. Da haka shubaha ta farko da nake so duka mu dawo hayyacinmu baki ɗaya, musamman 'yan matan nan da ba su yi aure ba, kafin aure tana nan a kafin aure, ba sunanta aure ba. Yaushe ake zamantowa ma'aurata na haƙiƙa? Shine lokacin da ya zamanto cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara an gina, an ƙulla wannan igiyar aure bisa dokoki da ƙa'idoji na shari'ar Musulunci. Maganganun da za mu tattauna, la'alla in lokaci ya ba mu dama na kasa mana su, za su iya ɗaukan mu ɓangare bakwai zuwa takwas. Domin jami'a nake, la'alla ɗaliban da suka saba ɗaukar lecture za su fi fuskantar abubuwa a haka sama da in yi ta magana, in yi ta magana. Kuma na tabbatar akwai wanda da akwai alƙalami da abin rubutu a hannunsu da watakila za su ce za ta yi jotting. To don abin ya sauƙaƙa mana gurin fahimta ni da ku baki ɗaya, shi sa na kasa shi a wannan salo ɗin. Na farko dai, yana da kyau mu fahimci cewa menene dalilin da ya sa wannan mataki na kafin aure yake zamantowa mataki mafi haɗari a cikin alaƙa ta tsakanin namiji da mace.
Wanda har addini ya sanya ƙa'idoji da dokoki ɗin, kuma ake ta magana ake nanatawa a gare mu domin mu kiyaye. Abubuwa ne guda biyu waɗanda suke kishiyoyin juna ne, sai an yi da gasken gaske za su haɗu a guri guda. Abu na farko shine ana kan mataki ne wanda zuciya take iya samun karkata tsakanin saurayi da budurwa, bari mu ce ba namiji da mace ba, ko saurayi da budurwar da suke neman auren junansu ko yake son ya aure ta. A wannan yanayi na kafin aure, zuciya tana cikin wani yanayi ne na ƙawatawa, na kwaɗaituwa da abin da kake so kuma kake gani kake tare da shi kake fatan ka same shi. Da haka sai ta karkata zuwa ga wannan abun. Sa'ilin da kuma abin da take karkata zuwa gare shi nan kuma bai halatta a gare ta ba. Da haka abu ne cin karo da juna, abin da Hausa suke cewa wai ga ƙoshi ga me, ga kwanan yunwa, ga abin da kake so amma kuma an hana ka wannan abin. Da haka a mataki na jarabawa ake a wannan kafin aure din. A hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Shin mutane sun ɗauka cewa in sun ce sun yi imani shikenan bilis, sai dai a ba su sakamako kawai daga furucinsu? A'a, sai an fitine su, sai an jarrabe su. To a jarabawa kuke. Da kika ce kin yi imani, za ki kiyaye dokokin Allah, za ki tsare mutuncinki, za ki kaza, za ki kaza, da gaske kike? Shi ma a ɓangarensa da ya ce haka ɗin da gaske yake, ko kuma in an samu wata fitina, an samu wani ne, shi kenan za a iya faɗawa cikin abin da ba a so. Da haka zuciya tana ta'allaka da abin da take so, saboda tana son wannan abin, tana kuma muradin abin da take sa rai za ta samu a cikin wannan abin ɗin. Shi yasa sai shaiɗan ba zai ƙyale ta ba face yana ƙara ƙawata mata wannan abin da take so ɗin, tare da ado da zai sanya a wannan hanya da wannan tafarki da wannan ƙawace-ƙawace, domin ya ja waɗannan zukata su kai ga da tudun da ba a so su kai. Shi sa Allah Maɗaukakin Sarki ya ce Alƙur'ani ya ce mana: ya ayyuhal ladina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan. Ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku bi hanyoyin shaiɗan. Bai ce hanya ba, hanyoyi. Ashe ba salo ɗaya yake bi ba, hanyoyi daban-daban yake bi. Yau ya buɗe waccan, in bai ci nasara ba gobe ya buɗe waccan, jibi in bai samu nasara ba ya ƙara canza salo. Ba zai ƙyale ki ba. Kar ki ɗauka in kun ci galaba a kansa yau gobe shikenan, a'a, jibi, gata, citta, shekara zai kuma dawowa da wani salo, saboda yana so ya ja ku zuwa ga wannan abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hana. Shi sa Allah ya ce wa man yattabi khutuwati shaytani fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar. Duk wanda ya bi tafarkin shedan, ya bi hanyoyin da shedan yake ƙawata masa, to ka sani fa shi shedan ɗin nan ba abin da yake umarni da shi sai aikata mummunan aiki da kuma alfasha, wadda galibi malamai sukan fassara ta da zina. To ya zamanto kenan ashe aikin shedan ne yana ƙawata muku wannan abin. Abin kuma da kuke so ne an kuma hane ku, don haka babban ƙalubale ne da yake a gaban ku. Shi yasa salo-salo da mataki-mataki, ko in ce bigire-bigire na irin yadda shedan ɗin yake ƙawatawa, dole mu san su domin mu gane su. Kallo tafarki ne, aika saƙo a zuciya tafarki ne, sabawa da shaƙuwa da juna da aikewa juna kalmomi tafarki ne, keɓancewa tafarki ne, ƙetare iyaka tafarki ne, sannan kuma a faɗa cikin abin da Allah da manzansa ba sa so. Yanzu a taƙaice nan mataki nawa muka faɗa? Sun kai huɗu zuwa biyar. Amma mun faɗe su a dunƙule, sai dai ba rana ɗaya shaiɗan yake yin aikinsa ba. Zai iya ɗaukan lokaci mai tsawo, kamar yadda malamai suke cewa shaiɗan yana da haƙuri, yana da juriya, kuma yana da naci. In ya tasa ka a gaba yana so ya kai ka, to zai yi ta bin ka mataki mataki, in ka ƙi gobe ya dawo, in ka ƙi bai zuciya, saboda yana da manufa. To da haka ke ma da kike da kyakkyawan manufa, sai ya zamanto kin shirya duk ƙofofin da shari'a ta rufe ɗin nan, kar shaiɗan ya samu mafita ko ya samu nasara a kan ki, to ki tabbata ki rufe su. Da haka na farko dai yanzu mun gane haɗarin wannan mataki ɗin da ake kai da kuma yadda shaiɗan yake aiki domin ya zamanto ya cimma abin da yake so ya cimma na iza ƙeyar ma'abota cikin wannan yanayi su faɗa zuwa ga aikata abin da ba zai yarda da Allah Maɗaukakin Sarki ba. Gaɓar magana ta biyu, Me yasa addinin Musulunci ya zamanto cewa ya matsanta, in ya cancanta mu kirawo shi da matsantawa, amma ni nakan ce ya ba da kariya, cikakkiyar kariya akan wannan marhala ɗin? Ba dan komai ba sai dan a wannan yanayi ɗin ɗan adam yana cikin wani yanayi ne wanda yake na rauni a gaban atifa, a gaban emotions ɗin shi, a gaban abin da yake jikin shi da zuciyar shi suna buƙata. Da kai kuma dama can mai rauni ne, domin Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa khuliqal insanu da'ifa, Allah ya halicci ɗan adam, ɗan adam mai rauni. Sannan gashi a gaban abin da yake buƙata, abin da yake so. To sai ya zamanto cewa in an samu irin wannan yanayin, lallai akwai buƙatar abubuwa wanda za su ba shi kariya da za su dinga razanar da shi, su farkar da shi domin kar ya biye wannan rauni ɗin da yake da shi. Ai da aka ce kana da rauni, ba shine ake nufin kana da lasisi ka aikata komai ba sai ka ba da hujja ka ce rauni ne, a'a. Sannan da aka ce kana da rauni, an faɗa maka ne don ka gane raunin naka sai kuma ka shirya ma wannan raunin, kada ka yaudaru. Kada ki ji cewa eh, ai ni mai tsoron Allah ce, ai ni mai imani ce, ai ina kiyayewa, ai ina kaza, ai ya ma za a yi a ce ni zan aikata kaza. Kun ga wannan ya ma za a yi din ta jefa mutane da yawa cikin dana sani. Saboda sanda ka ji cewa ka tsarkake kanka, kina da confidence da kanki, to a lokacin ne da wannan confidence din shi kuma shedan zai iya jan ki ta wannan hanya din ya kai ki, sai dai ki farka ki ganki kamar a mafarki. Da yawa ta faru da su haka, ba su kulla niyya ba, ba su ɗau azama ba, amma suna ganin in mun je ma ba yi zami ba, ai ni ba za a min kaza ba, ba abin da zai yi min, ai mutumin kirki ne. A haka ɗin nan da ake da wannan confidence din sai a fada cikin matsala. Shi sa tun farko me kenan maganin kar a yi, kar a fara, kar a soma. Da haka ya zamanto duk yanda kike mai kyakkyawan zato, duk yanda kike wa kanki kyakkyawan zato, duk yanda kike ganin ba abin da muke nufata sai alkhairi, ko kuma ai an gama magana, ai an gama shiryawa, ai iyayenmu sun san da zancen, ai an gama sa lokaci, saura kwana kaza, to me ya rage? A yi haƙurin dai ya ƙarasa. Wannan me ya rage ɗin ta jefa da yawa cikin damuwa da dana sanin da daga baya za su ɗauki shekaru suna cizon yatsa. Shi yasa shari'a sai ta ba da kangewa da kariya ta fuskoki daban-daban, kamar yadda za mu ji a nan gaba, na abin da ya shafi wani yanayi za a bijiro, na abin da ya shafi me za a tattauna, na abin da ya shafi wane irin maganganu za a yi, a wane salo za a yi maganganun, kuma yaya za a yi su, duka wannan cikin abubuwan da za mu zo mu ji su a nan gaba. Abu na uku, daga ina ake fara samun karkacewa? Lokacin da ya zama na cewa ana gudanar da soyayya kafin aure, daga ina matsala take farawa? Matsala mu sani cewa ba rana guda take zuwa a girmanta ba ga baki ɗaya, tana bin matakai-matakai. Kamar yadda ake shuka a me ake ce mishi iri a cikin ƙasa, a yi ta ban ruwa, a yi ta ban ruwa a hankali a hankali har ya girma, har ta ɗan fito ‘yar kaɗan, kina ta ririta ta, kina ta rairayar ta har ta girma, har ta kai ta baki abin da kike so ki samu na daga cikinta na 'ya'yan itatuwa. To haka wannan inhiraf ɗin yake farawa a cikin zuciya. Ba lallai ki noticing yaushe ya fara ba, ba lallai. Amma me yau ɗan abu kaɗan ya auku, gobe an ƙara samun wani, jibi an ƙara samun wani, gata an ƙara samun wani, da haka da haka da haka da haka a hankali ake zuwa a faɗa ɗin. Shi yasa sai malamai suka ce ɗan saƙon farko shine gani, kallo. Abin da ido ya gani kuma ya mai gani irin ganin da yake na fassarawa a cikin zuci, ya mai gani irin ganin da zan koma in zurfafa nazari akan wannan abin da nake gani, to daga nan gurin wutar take farawa. Shi yasa Ibn al-Qayyim rahmatullahi alaihi yake cewa an-nazratu aslun ammatul hawadith. Ita gani ko shi kallo ko gani shine tushe, shine tubali na duk wasu abubuwa da suke iya za su iya faruwa, allati tusibul insan, wanda suke faruwa ga mutane a irin wannan babin. Galibi daga kallo ne, kaga abin da ya burge ka, kin ga abin da ya burge ki, ya tsaya a zuciyarki, to sai zuciya ta yi ta ƙawatawa, ta yi ta ƙawatawa. Don haka lokacin da kika gani ya burge ki, me zai kuma biyo baya na mataki na biyu? Shine me?
Alfikra, sai tunanin ya fara ɗarsuwa a cikin zuciya, sai a fara tunanin ya za a yi wannan abin da ya burge ni, ya zan yi in same shi, ya zan yi kaza, ya zan yi kaza. To daga wannan fikira ɗin sai a tafi mataki na uku, wanda shine ashahwa, sai sha'awa ta ɗarsu a cikin zuciya. To duk sanda kuma sha'awa ta ɗarsu a cikin zuciya, to ba abin da ake kaiwa sai zuwa gani ya zan yi in biya wannan sha'awar da ta ɗarsu a cikin zuciya. Shi yasa Alhassan Basri rahmatullahi alaihi yake cewa rubba nazaratin awqa'at fi qalbi sahibiha shahwa. Ta iya yiwuwa kallo ɗaya tal sai ya jefa a zuciyar ma'abocin shi ne wutar sha'awa ta ginu ta samu. Wa rubba shahwatin awrathat sahibaha huznan tawila. Ta kuma iya yiwa wannan sha'awa ɗin ta sanya wa ma'abocinta damuwa ko kunci ko da na sani na lokaci mai tsawo. Ya faɗa mana maganganu ne takaitattu, amma duk mai hankali zai gane me ake nufi. Kallo ɗaya, in ji Hausawa, shi ke jefa mutum rami. Da haka mataki na uku shine sha'awa ɗin ta samu. Mataki na huɗu shine at-ta'alluq, zuciyar ta alakantu da wannan abin da take so take sha'awa ɗin. Ta ji cewa, wato kun san zuciya tana kaiwa wani mataki na ta'alluq da zan iya la'alla in fassara mana shi a Hausar kai tsaye, shine zuciya ta zamo kai ka ce fursuna ce ta wannan abin da ake so ɗin ko ake sha'awa. Ba ta iya wani motsi sai da tunanin wannan abin. Da ta kai ta komo shi take gani, shi take so ta samu. Yadda ake taskance fursuna a gidan kurkuku ko a hana shi motsi, to zuciyarta ta taskantu ko zuciyarsa ta taskantu game da wannan abun. Ya ji in bai same shi ba babu sukuni, in bai kai ga wannan abun ba babu kwanciyar hankali. Shi yasa magabata na ƙwarai suke cewa wai asabru an awwali shahwa, shi haƙuri ana yin sa ne a farkon sha'awa, amma kuma lokacin da ya zamanto sha'awa ta zurfafa to haƙurin nan ya fi wahala. Ma'ana tun da farko sai a yi wa abin gate, sai a mai iyaka, sai a kange shi da shari'a, a sanya ganuwa tsakanin wannan sha'awa da wannan abu, to sai a samu sauƙi, sai a ci yaƙin da sauƙi. Amma lokacin da aka bari ta zurfafa ta yi nisa har ta kai matakin ta'alluq, to tana yin wahalar gaske a iya cin galaba a kai. Don haka dai waɗannan su ne matakai ɗin da karkatan nan take iya samuwa a lokacin da ya zamanto ana gudanar da soyayya kafin aure ko kuma alaƙa gabanin aure tsakanin saurayi da budurwa. Abu na huɗu, ya zan yi in samu kariya ga faɗawa zuwa ga wannan karkata ɗin ko kuma abin da ba za a yi Alasan barka ba idan ya auku? Abu na farko na abin da zaki ba wa kanki kariya da shi shine taqwiyatul iman, ƙoƙarin kiyaye dokokin Allah Maɗaukakin sarki da ƙarfafa imaninki a cikin zuciyarki. Imani yana daga cikin samarar shi shine yana ba wa ɗan adam kariya da ganuwa ta musamman tsakaninsa da aikata abin da Allah Maɗaukakin sarki baya so, da faɗa ma wa saɓon Allah Maɗaukakin sarki. Duk wani bawa wanda yake mai kiyaye dokokin Allah Maɗaukakin sarki, mai ganin girman Allah Maɗaukakin sarki, a bayan annabawan Allah Maɗaukakin sarki yake. Amma mu ga yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ba wa Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam kariya sakamakon tsantsanta imaninsa ga Allah Maɗaukakin sarki bayan kasancewarsa cikin zaɓaɓɓu daga bayan Allah Maɗaukakin sarki. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, kazalika linasrifa anhu su'a wal fahsha innahu min ibadina al-mukhlasin, a wata riwayar al-mukhlisin. Allah ya ce kamar haka ne muka nuna wa Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam burhan, ma'ana abinda ido ya gani shi zuciya take amsa. Shi yasa tun da yake ganin yake da muhimmanci, Allah Maɗaukakin sarki sai yi wa muminai maza da muminai mata duka magana akan rintsi gani. Wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Kace da muminai maza su rintse gannansu sannan kuma su kare farjinsu. Malamai suka ce dubi alaƙar da take tsakanin waɗannan abubuwa guda biyu, shi sa Allah ya haɗa su a cikin wannan aya ɗin a wannan umarni. Gani da me? Da al'aura. Wannan ya nuna ashe akwai alaƙa mai ƙarfi da take a tsakaninsu. In baka gani ba to ana sa ran zaka samu ba wa wancan ɓangare ɗin kariya. Wa kullil mu'minati yaghdudna min absarihinna, kace da muminai mata su rintse gannansu. Don haka karki zamanto mai leƙe-leƙe, mai gane-gane, mai kallo na ƙurilla, mai kaza mai kaza, ƙofar fitina ce.
Shi sa wani lokaci nakan ce mata da yake mu an ce mu sanya hijabi. Wata masha Allah tabaraka Rahman, hijabi har ƙasa, niƙabi, safar ƙafa, safar hannu duka. Amma in wani ya wuce ta nan ƙu har ya kai ƙarshe tana gani. Eh, ita ta rufe jikinta, to wallahi shari'a bata baki damar haka ba. Wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna. Kace da muminai mata su rintse gannan su kuma su kiyaye al'aurarsu. Wannan ya nuna ashe yanda aka mishi umarni ya rintsa gani, ke ma an miki umarni ki rintsa gani, domin yanda yake mutum ke ma mutum ce. Yanda kike da zuciya yake da zuciya, ke ma kina da me? Zuciya. Don haka da ke da shi ɗin duka Allah Maɗaukakin sarki yana gina wasu shinge ne a tsakaninku domin kar a samu ƙofar fitina ɗin ta zamanto ta buɗu. Hadisi ingantacce daga sahabi manzo sallallahu alaihi wasallam Buraidah al-Aslami radiyallahu anhu, inda yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce da sahabinsa kuma sirikinsa kuma ɗan baffansa Sayyidina Ali radiyallahu anhu, ya Ali, ya ce ya kai Aliyu, la tutbi'in nazratan nazra, kada ka bi bayan kallo da kallo, fa inna laka al'ula wa alayka al'akhira, ko wa laka al'akhira. Fa inna laka al'ula, na farko kan kamar ka ci bonus, kamar ka ce in kin yi na farko ba laifi, amma kakki kuma. Wa laysat laka al'akhira, amma na biyun nan fa baka da dama. Wata riwayar wa alayka, wannan din idan ka yi ta ta biyu to za a maka lissafi da ita, za a sanya ta cikin abin da kai na ba daidai ba. Wannan sai ya nuna ashe za a iya yin kallo wanda yake na kicibis, na bazata, na ban shirya ba, na ban ƙulla niyya ba, wannan babu laifi. Amma nanatawa a karo na biyu, to wannan kuma shine abin da za a yi maka lissafi a kansa. Shi yasa na taɓa jin wata nukta, wani malami yana cewa wai wani sai ya ce to tunda dai muna da ɗayar, in muka ɗora idan kan mu sauke har sai ta ƙure, tunda an ba mu damar yin ɗaya, wato za a yi wa shari'a wayo kenan ko? Allah ya sa mu dace. Wani daga cikin magabata yake cewa duk wanda ya kiyaye ganinsa, aurathahu Allahu nuran fi qalbihi, Allah madaukakin sarki zai sanya mishi wani haske a cikin zuciyarsa. Duk sanda aka yi magana ta haske, to ana magana ne akan shiriya, ana magana ne akan datarwa, ana magana ne akan wani abu wanda zai zamanto wa bawa mumini kicicciɓa da za ta izar da shi zuwa ga abin da yake na daidai, domin zuciyarsa ta rayu saboda Allah Maɗaukakin sarki ya sanya haske na imani a ciki. Da haka gwargwadon yadda za ki rintse ganinki, gwargwadon yadda za ki kare ganinki, gwargwadon yadda Allah Maɗaukakin sarki zai baki ikon gina ganuwa tsakaninki da abin da yake ba zai yarda da Allah Maɗaukakin sarki ba, musamman a wannan babi. Abu na uku wanda zai bada wannan kariya ɗin ta alaƙar kafin aure, akwai taqlilut tawasul. Taƙaita magana zan ce, ko kuma alaƙa wadda take ta yau da gobe. Kar wata ta ce na ce kar ai waya, ba haka na ce ba. Kar wata ta ce na ce babu zance, ba haka na ce ba. Abin da nake so in ce shine ya zamanto an yi shi kadaran kadahan. Khairul umuri awsatuha. Ya zo zance jiya, ya zo yau, ya zo gobe, ya zo jibi, ku yi waya da safe, ku yi da rana, ku yi da daddare, ku yi tsakiyan dare. Dan Allah, tun kuna zance na lillahi wa fillahi, wallahi sai an koma wani babin. Haka ne ko ba haka ba? Kar ku yi wani ƙasa ƙasa da murya, haka ne ko ba haka ba ne? Tun ana maganar da ta kamata sai an faɗa ne babin da bai kamata ba. Allah ya ji kan malam da rahama, wai yana cewa wai shi in an daɗe ana zance, abin da yake tambayar kansa wai me ake cewa? Me ake cewa a cikin maganar? Dole dole in maganar ta yi nisa to za a faɗa wani babi, ƙarya za ta shigo ko ba za ta shigo ba? Za ta shigo. Zancen da ba a shirya mai ba zai iya fita, yanayin da ba a shirya ba zai iya fita. Wannan tawasul ɗin kullum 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 ana tare, kullum ana makale, kullum waya, kullum chatting, motsi, komai tafasilin rayuwarki ya sani, tafasilin rayuwar shi kin sani, zai sa ku ji cewa kun zamo ɗaya ke da shi. Duk wannan shinge ɗin da kuke gani a tsakaninku sai ya kau. Nakan faɗi wani abu, idan yanzu cikin fitintunin da suka samu al'umma, wannan pre-wedding pictures da ake yi kafin aure. Sai kiga saurayi da budurwa wai ba a yi aure ba. Wasu ana yin wannan pre-wedding ɗin kafin biki da wurin wata ɗaya, wasu 'yan satuttuka.
Mace da namiji, wallahi sai ina mamakin yadda za ki ga 'yan matan nan zauna a hannun kujera, yana zaune a kan kujera, ta kara jikin shi a nata, ta miƙa hannu ya riƙe ta, hankali kwance, ba wani ɗar da suke ji a jikinsu wa'innan matan. Da Allah babu shakka tsakaninku da Allah, idan ba a samu wannan tawasul ɗin da ya wuce gona da iri ba, ya za a yi wannan haibar hijabin ta yayi a tsakaninsu? Sai yi wahala. Duk wadda take yar mutunci ce ta sani lokacin da duk ya zamanto cewa bayan ta yi aure, kai bari ma ba zan buga misali da bayan aure ba, muƙaddara cewa bisutfa wani abu ya faru wanda zai sa la'alla namiji ya gifta ta gabanta a matsayin shi na wanda yake santa, ko ya gegi inda take, yanda wannan abun yake tasiri a jikinta da yanda kuma abin zai daɗe tana jin shi a ba ya kuma sa ta a yanayi na takura. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne ko ba haka ba? Ashe wadda duk kika ga tana yi lafiya lau, ba a ɓoye ba, a bainan nasu, ya nuna kenan an yaye wannan shingen da yake tsakani. To shi kuma wannan shingen da wannan haibar da take tsakani, idan ya zamanto an yaye ta, to me zai faru? Shikenan, ba wani me ake da suna, ba wani ɗarɗin da za ku dinga ji na gegar junan ku. Kin wuce, kin zauna, kin ka abinci, ya riƙe hannunki, ya yi kalas, shikenan, ƙofar fitina ta buɗe. Da haka wannan attawasul ɗin wanda yake kullum ana cikinsa, yawan magana, yawan alaƙa, yawan ganin juna, yawan kaza, yawan kaza, yana sanya cewa wannan haiba da kuke gani ta juna da jin juna da kuke a matsayin baƙi sai ya zamanto ya kau. Hirar da bata kamata ku yi ba sai ku faɗa cikinta ba tare da kun ankara ba. Maganganun da bai kamata ki gaya mishi ba sai ki gaya mishi ba tare da kun ankara ba. Shi kuma shedan ya gama samun kayan aiki, shikenan sai haɗa wuta, sai wuta ta tashi ganga ganga ba tare da kun hankalta ba. Da haka ina nufin a takaita gwargwadon hali, sannan maganganun da za a yi su zamanto maganganu ne waɗanda suke suna da alaƙa da ci gaban wannan alaƙar ta haƙiƙa. Kun ga wannan "I love you, I miss you, I wacece, I wacece", za su yi ta burge ku yanzu, gwanin daɗi in ana yin su, kamar za a tabbata ana yin su. Da Allah hajiya, suna tabbata? Ku taya ni gaya musu, suna tabbata? Ba koyaushe ba. Wannan garɗin da suke miki kafin auren ne, in an yi auren ba za su yi miki wannan zaƙin da suke yi kafin auren ba. That shows ba su ne suke riƙe alaƙar ba. Wallahi abin farko da ya riƙe riƙewa shine wannan mutunci ɗin da zaki gina wa kanki kuma ya gina wa kanshi a idonki. Ke ya yadda cewa 'yar mutunci ce, shi ya yadda cewa ke 'yar mutunci ce. Ba alfarmar da za ku yi junanku sama da wannan. Ba kuma gatan da za ku yi mawa zuriyar da za ku aura sama da ku kasance masu mutunci ɗin nan. Wannan shine abin da 'ya'yanku za su yi alfahari da shi. Saboda ba ku ɗauko musu magana ba, ba ku ɗauko musu girbi abin da su ba su shuka ba. Amma sanda kuka zamanto masu mutunci, masu kamala, masu kaza, alkhairin wannan abin zai ta bibiya ku kamar yadda za mu je a nan gaba. Don haka dai ina so in ce a yi haƙuri, a taƙaita maganganun da ake zamanto maganganu ne masu ma'ana, maganganu ne na gina rayuwa, maganganu ne na haƙiƙanin fahimtar juna. Duk yana daga cikin fa'idar da ake cewa gabanin aure ko a samu fahimtar juna tsakanin waɗanda suke soyayya. To yanzu soyayya yanzu ta zamo ƙarya, ƙarya da son burge juna. Kullum so kike ki faɗi abin da zai burge shi, so yake faɗi abin da zai burge ki. Kun wayi gari ke da shi in kun yi aure ba mutumin nan ne da take kallo kafin aure ba. Kusan dama ita marhala ko ta kafin aure, bari gaya mana gaskiya, marhala ce ta son burge juna. A ɗabi'atan psychologically haka yake abin, ba za mu rusa shi ba. Mace tana so ta yi abin da zai zamanto ya burge namiji, ya ƙara santa saboda wannan abin, shi ma yana so ya abin da zai burge ta, ta ƙara son shi. Shi yasa sanda zai taho gurinki ya zo hira sai ya yi wanka, ya sa kaya mai kyau, ya yi kaza, ya yi kaza, saboda yana so ya ɗauki hankalinki, ya burge ki. Ya baki kyauta saboda yana so ki ƙaunace shi, ya gaya miki kalmomi masu daɗi saboda kaza, saboda mai marhala ake ta neman abin da ake so, kowa so yake ya ƙawata juna. Amma daga zaran an ɗaura aure ko an zo an fara zaman aure, to wannan marhala ɗin, wannan karsashin da ake ji dole zai ragu. Ɗabi'a ta ɗan adam, sanda kake nema lokacin kake ba da duk wata fikirarka, nema kake yi da wani kwantar da kai, da wani haƙuri, da wani ladabi, da wani nuna kai na Allah ne, da wani mai duk kafin aure ne. Amma an yi aure gaskiya ɗaya ce, Yau da gobe sai halin kowa ya fito, sai an fuskanci juna, sai an gane juna. Shi yasa ba zan ce miki ba za ki abin da zai burge ba ko ba zai yi abin da zai burge ba, amma kar ku wuce gona da iri wurin son burgewa. Domin daga wannan wuce gona da iri to zai gina wani hoto ne na mutum da yake daban, ba wanda ake mu'amala da shi ba a zuciya. Kin nuna ke ta Allah ce, kin nuna kaza, kin nuna kaza, an yi aure ba a je ko ina ba ya fara ganin haka. Shi fa wancan hoton ya so. Ke kuma hoton da kika haska mai ba naki ba ne ba. Yanzu kuma ya zo ya ga baki din bacci ba, sai zuciyar ta iya raya mashi shi fa wancan yake so. Daga nan sai a fara samun gargada, sai a fara samun matsala. Da haka dai bikhtisar abin da nake so in gaya mana shine ya zamanto cewa tattaunawar da za a yi, mu yi ƙoƙari duk yanda muke so mu burge juna, amma a ɗora ta akan gaskiya da gaskiya, abubuwan da za su amfanar, abubuwan da za su tallafi rayuwar. Me shirinki game da rayuwar aure? Me kike so? Me ba kya so? Me abun da kike wa aure tunani akan shi? Ya kike ɗaukar aure ma? In matsala ta faru ya za a yi ai kaza, ya za a yi kaza, ya za a yi kaza. Me ra'ayinki game da 'ya'ya? Me manufarki? Me kike so 'ya'yanki su zama? Ke kina da wata manufa a rayuwa? Nan gaba me kike so ki sama? Me kai me kake so ka zama? Ya za ku ku zamanto ruhi guda ɗaya, sashin ki ya jibinci sashinsa, sashin shi ya jibinci naki sashin. Wannan shine haƙiƙanin auratayya. Waɗannan duk wasu abubuwa da ba wai rushe su nake ba, amma ƙawatawa suke, sai dai sanda wannan ɓangaren ya kau, wallahi ba sa ƙawatawa duk yanda ake son su, ba sa ba da abin da ake buƙata, saboda ba su ne tushe ba, ado ne da ƙawa da kwalliya. Abu na huɗu, kada ku zamanto kun yi sakaci abin da akan abin da ya shafi keɓancewa tsakaninki da shi. Kun ga alhalwa ɗin nan da addini ya yi magana, aka nanata, aka nanata, aka ja hankali a kanta, wallahi ba ƙaramin ƙofar fitina ba ce ba. Ni wasu za ta ce ai na yadda da shi, ai bawan Allah ne, mutumin kirki ne, ai ustazu ne, ai ba ruwan shi, ai ko kallon mata ma bai fiya ba, ko ai ni da hijabi na, ai ni kaza, ai ni kaza. Allah ya saka wa malama Juwairiya da alkhairi, takan ce wai sha'awa ba ta da yare. Duk yanda kika kai da hangen abin da kike tunani, ko ku yi haƙuri, la'alla magana za ta yi nauyi, amma ni da ku ne, gaskiya guda ɗaya ce. Duk yanda kika kai da yadda da kanki da jin cewa ba matsala, shi shedan ya gano kafa, wallahi in kafan nan gwargwadon allura ce sai ya huda ta ya mai da ita garma. Duk yanda kike gani, da haka duk abin da shari'a ta ce ɗin nan kada a yi, to kada a yi. Wannan dai wa khuliqal insanu da'ifa, ki yadda ke mai rauni ce ko yaushe, kuma raunin nan zai iya yin galaba a kanki, zai iya taɗiye kiki faɗa inda baki zata ba. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce ala la yakhluwanna rajulun bimra'atin, ku saurara, kada wani namiji ya keɓance da wata mace la tahillu lahu, wadda take ba halaliyarsa bace ba. Kada a yadda, duk yanda aka kai kada a kai, saboda me? Fa inna thalithahuma shaitan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na ukun su shine wa? Shine shedan. Shi yasa Ata ibn Abi Rabah at-tabi'i al-jalil, ɗalibin Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu, yake cewa a amince min akan baitul mali ya fi min alkhairi, na fi jin zan kiyaye wannan amana ɗin sama da a bani amanar baiwar mace wadda take mummuna. Misali ya buga, dama akan ce wai ai mace ba mummuna, ko kowace duk muninta da gani mai kyau ce a idan wanda yake santa ko. To amma ya buga mana wannan misali ne don mu gani ga dukiya baitul mali fan aka ce taskar gari, taskar al'umma ko, a bashi wannan ya fi jin ƙwarin gwiwa zai riƙe amanar wannan abin sama da a bashi mace wadda ake ganin ta ba mai kyawun da za ta iya ma jan hankali ba ce ba. Ga su da suka fahimci addini da kyau sai suka yi tsantseni akan duk abin da yake addini din ya hana. Sa'id ibn Jubair shi ma ya faɗi wata magana makamanciyar wannan. Ya ce a bani ajiya na wani gida wanda yake shaƙe makare da diamonds a cikin shi da lu'ulu'u wanda kun sani ya fi gwal daraja da tsada ko, ya ce to a bani wannan guri a ce min aje shi ya fi min akan a bani mace kyakkyawa a ce in adana ta in riƙe ta amana. Allah ya za mu kwatanta tsoron Allahnmu da waɗannan bayan Allah? Ɗaya muke da su? Manzo Allah ce khairun nasu qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Ba su ga manzo Allah ba, amma sun ga sahabbansa, sun yi karatu a gaban su, suke faɗan haka. To.
To ina ga mu da muke cikin lokaci wanda yake na fitina kace-kace, dama da hauni. Da aka karki yaudari kanki, karki ji cewa a'a, aini ba wani matsala, ba wani abu, a'a, kada a buɗe. Shi yasa gwargwadon hali a yi ƙoƙarin ya zamanto an rufe ƙofar halwa ɗin nan kafin aure, domin tana zamantowa dalilin da yake kawo fitina mai girman gaske. Abu na biyar, malamai suna yawan ambata shi saboda magani ne daga gurin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, azumi. Duk lokacin da ya zamanto buƙata ta yawaita, sha'awa ta yi galaba akan mutum, to kar ya bata daman da za ta iza shi zuwa ga aikata ba daidai ba, sai ya zamanto ya yi riko da kariya da gina katanga da koyarwar manzo sallallahu alaihi wasallama da ya ba da rigakafi, ya ce da matasa: ya ma'shar shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Ya ku taron matasa, duk wanda yake zai iya ɗaukar ragamar aure to yayi aure ɗin nan. Ya nuna wannan shine mafita ta me ta farko daga ƙofar fitina. In ka kai shekarun aure, kana da damar da zaka riƙe aure, to kai aure, shikenan a zauna lafiya. Amma fatin da yake al'umma ba bai ɗaya suke ba, dole akwai wanda zai iya, akwai wanda lokacinsa bai yi ba, amma kuma ga buƙatar yana da ita, to sai manzo Allah ya ba shi magani, sai ya ce wanda bai samu dama ba, man lam yastati fa alaihi bisawm fa innahu lahu wija. Wanda duk bai samu dama ba, to yi riko da azumi, wannan azumi zai zamanto kariya ne a gare shi, rigakafi kan dagarki zai zamanto mishi game da aikata abin da yake na alfasha. Wannan ya nuna ashe in mutum yana so ya rage kaifin abin da zai iya jefa shi a cikin ramin dakace kafin aure, to yi ƙoƙari ya yi riko da me azumi. Kuma cikin maganganun da masu sharhi da fashin baki akan irin waɗannan batutuwa sukan yi, na taɓa jin wani likita a zamanance yana magana yake cewa wasu suna cewa suna azumi bai musu magani, sai ce yana da kyau mutum ya lura da abinciccika da abin da yake sha ko da ya yi azumin, domin akwai abubuwan da kaya azumin ne amma kuma sanda ka zo ka sha ruwa kana ta'amuli da abin da yake isarar wannan yanayin, to sai ya zamanto ka kasa ganin fa'idar azumin. Akwai abinciccika da suke da tasiri gurin yauƙaƙa wannan ɗabi'a ɗin a jikin ɗan adam. Ɗalibai ne ku, ku bincike su, ku san su. Sanda kika san kina da irin wannan matsalar, to ki ƙoƙari ki bata kariya ta hanyar ƙauracewa ko taƙaita waɗannan abubuwa ɗin, dan gwargwadon yadda za ki ji buƙatar, gwargwadon yadda kuma wannan ƙofa ɗin za ta yi ta buɗewa, sheɗan ya ƙawata miki. Wataƙila shi a ɓangaren sama babu wannan tunanin, babu wannan yanayin, amma mace ce ta san yadda za ta yi isarar da abin da za ta yi, sai kuma a zo a faɗa cikin aikata abin da ba a so. Da haka dai ya zamanto azumin an ɗora shi akan yanayi na wacin ɗin me za a ci, in an sha ruwa me zan ci, da me zan yi sau, da me zan yi kaza, kar ya zamanto ana yin abun ba tare da ana samun natijar da ake fata a samu ba. Abu na shida, cike raran lokaci. Kun ga ɗan adam yana so ya rushe, in yana so ya rasa inda ya sa gaba a rayuwa, in yana so duk guguwar da ta taso za ta iya yin awon gaba da shi, to ya zamanto yana barin lokacinsa ba tare da aikin yi a ciki ba. To a nan gurin kan zuciya za ta yi ta aiki, shedan zai yi ta aiki, rai za ta yi ta ƙawatawa. Innan nafsa la'ammaratun bisu, haka Allah ya ce. Da haka za ta yi ta nuna miki saboda faraga ta yi yawa, kin ba da lokaci mai yawa, ba ki da wata ajanda, ba ki da abin da kika sa a gaba, kullum kin zauna tunani, kin kwanta a ɗaki tunani. A'a, wannan tunani dole kin kina tuna kirki har ki fara me tuna banza, tun kina alkhairi har sai kin fara tuna sharri, shedan sai ya samu mazauni a jikinki. Da haka ki yi ƙoƙarin duk iya bakin ƙoƙarinki ki cike guraben lokuta da kike da su a cikin rayuwarki. Kullum ki zamanto mashgula da abin da zai amfani da ki. Na'am, na yadda ba ina cewa ba za ki tunani ba, yar adam ce ke, za ki tunani, amma in ya wuce gona da iri to zai haifar da buɗe ƙofar fitina, shine kuma abin da ba a so ɗin a kai izuwa gare shi. Wannan da ke da shi duka kun yi tarayya a cikin wannan abin. In kuna so ku kame kanku a gabanin aure da matsalar da za ta iya aukuwa wadda ba za ta muku daɗi ba, to ku yi ƙoƙari ku yi haka. Zan kallo ɓangaren ki, zan kallo ɓangaren shi. Ɓangaren ki ya zamanto cewa idan aka zo ana magana akan abin da ya shafi kariya, wannan ina jin shine gaban magana ta biyar ko, a karan kanki ki zamanto mace ce wadda hakikatan kika siffanta da sifa ta kunya. Kunya ado ce, ƙawa ce, ɗabi'a ce ta duk wata daidaitacciyar mace mai tarbiyya mai hankali.
Duk wanda ba ta da kunya, wallahi a taro a yi mata jaje, irin jajen da ake wa mutum ya yi asarar wani abu na rayuwa da ido ke iya gani ko, to wallahi ta ci a taro a yi mata jaje. Saboda kunya ba ƙaramin kariya ba ce ba a rayuwar mace musulma. Da haka in kika zamanto mai kunya, ki reni kunyar da kike da ita. Ina jin duka gaba ɗaya satuttuka uku ko huɗu, la'alla masu bibiya za su gani, mun yi muhadara a Kano a wani masallaci na Ashratul Mubashirin da muka yi magana akan sifar kunya da ɗabi'ar kunya. Mun yi maganganu masu faɗi gwargwadon abin da malamai suke ambatawa na abin da ya shafi kashe-kashen kunya da kuma yadda mace za ta samu kunya da menene yake rusa wannan kunya ɗin. Kunyar Allah Maɗaukakin Sarki kunya ce. Kunyar bayinsa muminai kunya ce. Kunyar karan kanki, akwai lokacin da ya kamata ki ji kunyar karan kanki ma. Duka mun yi wannan bayanin gwargwado, wanda suke nema za su iya komawa zuwa ga wannan muhadara ɗin, domin dai ina sa ran cewa za ta amfane mu mu 'ya'ya mata, musamman a irin zamanin da muka samu kanmu yanzu da kunya ɗin ta zamanto sai mai rabo, sai wadda Allah ya ba mawa, da kuma awamil ɗin da suke rusa wannan kunya ɗin a cikin rayuwarmu da suka yawaita, wanda wata wallahi ba wai dan kankin kanta ba ne, sai dai tasirin irin waɗannan abubuwa ɗin da suke cikin rayuwarmu ta yau da gobe, wanda wannan zai iya sawa ya zamanto cewa an samu abin da za a kubce wannan abin. Dan haka dai kunya abu na farko. Abu na biyu, kada ki wasa da abin da ya shafi suturar hijabi. Duk irin yadda za a saba, duk yadda za a yi dogon nema, duk yadda za a yi mu'amala, duk yadda za a yi kaza, hijabin nan yaffal hijab. Ba kuma ina cewa ba zai ganki ba, sai dai abin da malamai suke cewa damar da addini ta bayar na a ga abin da zai iya jan hankali daga gare ki domin ya samu nutsuwa da abin da zai aura, dama ce guda ɗaya. Ya gani, ya aminta, ya yadda, magana ta ƙare. Ba ana nufin yau ya gani, gobe ya gani, jibi ya gani, gata ya gani, to za ku faɗa matsala ki da shi. Shi sa wancan hadisin hakikatan da manzo sallallahu alaihi wasallama yayi magana da wani daga cikin sahabbansa ya zo gurinsa, ina jin hadisin Abi Huraira ne radiyallahu anhu, yake cewa wata rana wani mutum ya zo gurin manzo sallallahu alaihi wasallama yake ce da shi, ya manzon Allah, na yi aure. Yace, ka ga matar? Yace, ban ganta ba. Yace, a'a, ka je ka ganta, domin a idan matan Madina akwai wani abu. Sai malamai suka yi cikin istinbatat ɗin da suke yi, ma'ana tsururuto fa'ida da dogon nazari a cikin nusus na shari'a, suka ce manzo Allah bai ambaci wani aibu wanda yake a ɓoye ba, sai ambaci aibu wanda in ka gani kallo ɗaya kuma kallon fuska zaka gan shi, wanda shine aibu da yake a cikin ido. Da irin waɗannan hujjoji sai suke kafa hujja da cewa abin da za a gani shine fuska da tafin hannu, ba abin da ya wuce haka ba, kamar yadda za mu zo mu gaban maganar nan gaba. Almuhim, abin da dai nake so in ce, da wanda suka ce za a zurfafa da wanda suka ce za a yi baya bayan, duk sun yadda ɗaya ne. Ba wai a yi ta yi, a yi ta yi, a yi ta yi ba, to zai zamo jiki kuma zai buɗe ƙofa ta abin da yake na fitina. Abu na gaba, na uku kenan, in ana hira, in an zo zance, dan Allah baiwar Allah, ki ji tsoron Allah, ki kiyaye dokar Allah akan sanya turare. Ki ji tsoron Allah, ki kiyaye dokar Allah akan sanya turare. Wallahi turare ba ƙaramar fitina ba ce ba, ba kuma ƙaramin ƙawata abu yake a cikin rai ba. Shi yasa kullum nakan faɗa, mu mata 'yan gata ne addini. Duk wani abu da zai sanya cewa ƙofar fitina ta buɗe akan mu, addini ya kare ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wata mace wadda ta sanya turare ta wuce wani majalisi, ta wuce wasu mutane domin su ji ƙanshin ta, fahiya zaniya. Malamai suka ce yana nufin hukuncin ta hukuncin zina, wasu suka ce yana nufin hukuncin ta shine ta aikata abin da zai kai zuwa ga aikata zina. Wanda kowa ta san me ma'anar turare, ta san kuma meye tasirin da turare yake a cikin zuciya. Wata in za a zo hira ta balbala turare, ita ce body spray, ita ce ta fesa na fesa, ita wata ta turara kaya a duk. Ki haƙuri, duk ki adana wannan energy din, zaki je ki har wata rana ma sai kin dinga ƙarfafa kanki kafin ki yau da gobe. Amma wannan ɗin da ake ririta wannan mutunci ɗin ya zamanto an isa gidan aure da cikawa da imaninsa, ki haƙuri, kar ki buɗe ƙofar da zaki kawo muku barazana a kan shi, ke da shi duka, domin zuciya ba ta da ƙashi. Da haka mu kula da abin da ya shafi turare, domin mabuɗi ne na fitina. Aika hotuna. Eh, wata za a zo da hijabin ta lafiya lau, za a yi hira da ita a tafi, amma an tafi hoto wani bayan wani. Ta sa kaya, ita ce fitted gown, ita ce yau riga da wando, ita ce yau kaza, ita ce kaza, ita ce kaza, an zubo gashi nan, an yi kaza, kullum kina aika mai hoto. Dutse ne kam? Da Allah dutse ne? Mutum ne.
Zai gani, wow, kin yi kyau, ke kuma mu kuma gamu da san kalma, kai kin yi kyau, kai dubi kaza, kai yau ya yaba, gobe ya yaba. Me ya rage ne? Mu gaya wa kanmu gaskiya. Daka wannan aika hotuna ɗin da suke ya wuce gona da iri, kuma a yanayin da Allah da manzansa ba su shar'anta ba, wallahi ku ji tsoron Allah ku dina shi. Wuta yake kunnawa a cikin zuciya, su sun sani, kuma kuma kun san me yasa kuke aikawa. Kada ki matsanta akan raha da wargi da shagwaba a mu'amalar soyayya kafin aure. Ku yi haƙuri, ina ta cewa dai ku yi haƙuri, ina ta jijjige tebur ɗin ko Allah ya ba ku haƙuri. Amma dai Allah Maɗaukakin sarki ya ce da matan manzo sallallahu alaihi wasallama, fala takhda'na bil qawl fayatma'a alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa. Matan manzon Allah aka faɗa wa haka. Sun yi nisa da sahabbai su ji sha'awarsa a cikin zuciyarsu. Don haka mu ɗinnan da muka biyo bayan su, saƙon ya fi dira a kanmu sama da su. Wata in tana magana da saurayi a waya, yanda kika san mage, wal kai ta yi ta yi, ba kina nan tana nan, ba ki jin me take cewa. Wallahi akwai ɗaukan haƙƙi a ciki, mu faɗa wa kanmu gaskiya. Akwai ɗaukan haƙƙi. Na taɓa zama da wata, wata mu'amala tana haɗa da ita, muna yawan haɗuwa. Zaman da muke yi da ita bai kai tsakanin na ni da malama ba, amma wallahi za mu iya zama minti 30 tana min hidimar da ta kata gurina, ba na jin me take magana da saurayinta, wallahi al'azim. A hankali kuma a daɗe ana wayar, sai ta yi miki minti 30, awa ana waya. Wata ran dai na gaji na ce, dan Allah wai me kuke cewa? Magana ta yawa, tsayin ta ya kuma ce yana jin ki, yana ni ce, amma dai ba a office yake ba, ba a gurin aiki ke wannan dai sai dai a gida. Wala ba zai iya jin ki a gurin aiki ba hakan nan kuma ya zauna lafiya, ba zai yiwu ba. Mu gaya wa kanmu gaskiya. So wannan ƙofar da aka rufe din ta alkhudu' bil qawl, ƙofa ce ta fitina mai girman gaske aka gindaya, saboda in an same ta za a samu abin da yake zai iya ɗarsuwa na damuwa. To sai aka rufe ta. Shi yasa duk wata kangiya da kika gani, an ce hijabi, an ce karki magana wadda take bata dace ba, bil ma'ruf, kalma yadda ta dace da abin da zaki faɗa da yanayin da zaki faɗa ya zamanto ya dace. Wannan kuma ba yana nufin ba zai ji magana ki ya samu tasiri ba, eh, amma in baki wannan rangwadar, baki wannan shagwabar, baki wannan karairayar ba, ko da zai ji zai gintse, ba lallai ya iya nunawa. Amma sanda kika yi kin nuna ina gayyata, don haka za a amsa. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Ya san me yasa kike yi din, ke ma kin san me yasa kike yi din. Sanda kika ji shi'urin kina so ki din, ki haƙura ki gintse, ba dan kowa ba sai dan wa? Allah maɗaukakin sarki. In kika yi wa wannan lokacin haƙuri, zai zo ya wuce kamar ba a yi shi ba. Allah ya ji kan malam da rahama, na taɓa jin wata lecture shi yana magana yake cewa abin da aka gani jiya ya hana bacci, gobe sai a kwan gado ɗaya da shi lafiya lau ba hana baccin ba. Kuma hakan an zo an yi hira, an yi maganganu, an yi waya, an tafi, kin kwana kina tunani, ya kwana yana tunani. Allah ya baku haƙuri, dama gwaurantaka kenan, gobe zai wuce, jibi ya wuce, shikenan. Shikenan ya zamo tarihi. Amma ya buƙa cewa kina hango wannan yanayin da kyakkyawan hoto da babu nadama a ciki. Yana hango wannan yanayin da kyakkyawan tunani da tarihin da za ku ji daɗin shi ke da shi nan gaba, duk za ku yi munna a kan shi. Da haka ya zamanto wannan ki a ɓangaren ki, shi kuwa a ɓangaren sa, wanda shine ina ga zai zamanto na shida kenan ko? Bawan Allah ya ji cewa ke amana ce a hannunsa. Amanan nan ba wai ta kawai cewa sai an ɗaura miki aure ke da shi ba sannan, a'a. Wannan dama da shari'a ta bashi ne ya magana da ke, da inda babu wannan alaƙa ba za a bashi wannan dama ba. To wallahi za a tambaye shi akan wannan damar da aka bashi, yayi da ita. Ya miki wayo tunda ya fi ki hankali, ya miki daba, ya yi abin da ya isarar ki ba don komai ba sai don ya cimma abin da yake so ya cimma, ko kuma ya ji tsoron Allah ya kiyaye. Annazarar shar'iyya da malamai suke faɗa, wanda ake mata take da haka, kallo da shari'a ta ba da dama da za a yi shi a cikin abin da ya shafi neman aure. Kamar yadda na faɗa ɗazu a gurguje saboda yanayi na lokaci, malamai suna da ra'ayyuka daban-daban, sun dai yadda cewa za a yi ganin, za a yi kallon, domin ga manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce da wancan sahabi je ka kalla, bayan ma an yi auren ya nuna mai ashe da yayi tun kafin me, tun kafin ai auren. Kamar yadda kuma akwai hadithi ingantacce wanda daga Jabir bin Abdullah yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka himmatu zaka auri wata, To ya zamanto cewa ka yi ƙoƙarin in ka samu damar ka ga abin da zai kiraye ka zuwa ga aurenta, to ka yi. Ma'ana ka ga abin da ranka yake so. Wanda wannan ta yi min irin ra'ayin matar da nake so ce daidan wani karkataccen wani a kanta, wallahi me ake cewa, duk wata sadaukarwa zai yi. Wani kuma in ya kalla sai ce kowa ne me ya gani a nan gurin, ra'ayin wani karkataccen wani. To shi sa ake so a samu ganin. To amma kamar yadda na faɗa, dabitun nazar ɗin nan malamai suna da maganganu a kan shi. Ga wanda suke ganin cewa abin da zai gani to wai ga baki ɗaya jikinta zai gani, wanda wannan an wuce gona da iri a kai. Kuma kamar yadda malamai ɗin masu musu raddi suke faɗa, suke cewa daidaitaccen hankali da ka'idoji na shari'a ba za su ɗauki wannan ba. Ko kuma wanda suke ganin a'a, za ta bayyana ne a gare shi gani wanda yake na yawan zamantakewar ta yau da gobe a cikin gida. Ma'ana ba wai za ta sakawo hijabi ta kiribce ta rurrufe jiki ta yi kaza ta yi kaza ba, a'a, gani wanda zai iya gane eh, wannan lafiyayyen mace ce, ta tashi watakila ta yi tafiya a gaban shi ba ta cangala kafa ko ba ta kaza ko ba ta kaza, cikin abin da ran shi watakila yake so ya gani ya tantance. Ya ga fuskarta, ya ga hannunta, ya ga kafafunta, ya ga kaza, shi kenan an yi guda ɗaya, an ga abin da ake so, ka yi capturing, to sai ka je ka yi ta bita can, amma dai ba za a yi ta gani a yi ta ƙara gani ba. Sa'ilin da kuma wasu suka ce ɗin a'a, ba haka ba ne ba, abin da zai gani kawai alwajhu wal kaffain, fuska ne kawai da tafukan hannu. Wannan ikhtilafi ne na fuqaha, amma dai la shakka wanda suka wuce gona da iri ɗin nan suka ce a ga komai da komai, ƙofa ce ta fitina. Zai fi kyawu idan ya zamanto cewa an tsaya a magana ta biyu ko ta ɗaya. Ko dai ya zamanto an ganta a yanayin gani na cikin gida na yanayin zamantakewa da mace take iya yi a yau da gobe, ko kuma fuska ɗin nan da tafukan hannu, ya danganta da abin da mutum ya ji ya natsu da shi. Amma ala ayyi halin kowanne za a yi a ciki, ba wai daga ita sai shi ba, babu halwa, dole ya zamanto cewa akwai maharam ɗinta a tare da ita. Shi yasa kullum nake ganin beken irin wanda za ki ga in sun ƴaƴayensu ko ku yanzu tunda ba iyaye ba ne ba, galibi a nan ɗin ƴan matan ne. Zance za a yi sai an samu kawwamamman guri, an je can ƙuryar gida ko falo ko ina wanda ba wanda zai gifta ba ni. Wannan amincin da za a samu da wannan nutsuwar za ta iya raya wani abu, za ta iya buɗe ƙofar fitina a ciki. Shi yasa akan fi so ya zamanto inda akwai giftawa, akwai koyaushe wani zai iya wucewa ta wannan gurin. Wannan rashin samun amincin zai rufe ƙofofi da yawa waɗanda suke na fitina. Bai halatta ba, duk yanda zance ya yi nisa, duk yanda aure ya kawo kai, ya taɓa jikinki ko ki taɓa jikinsa, bai halatta ba. Qata'an shar'an wannan bai halatta ba, kar ku yaudari kanku. Akwai hadisi da manzo sallallahu alaihi wasallama yake faɗi, duk da yake malamai suna da magana akan sanadin hadisin, da cewa manzo Allah ya ce namiji ya zamanto an soke shi ko an cake shi da allura wadda take an yi ta ne daga ƙarfe, ya fi mishi alkhairi da ya zamanto cewa ya taɓa mace wadda take ba halalinsa ba. Bawan Allah, ka ji tsoron Allah da ita, kar ka sanya ta ta ta'allaku da kai a cikin zamantakewa ku ta kafin aure da ta wuce gona da iri. Wallahi mu mata masu rauni ne. Macen nan da kake ganin ta wani lokaci duk wannan surutun da duk wannan maganar, in an zo maganar abin da take so, to kuma an shiga wani babi. Kai da ka fita hankali, kai da ka fita zurfin tunani, shi sa Allah ya sanya maka jagoranci. To ya zamanto jagorancin nan tun gabanin a yi aure kana sanya shi a mu'amalar ku. Kada ka mata wayo, kada ka mata dabara, kada ka sanya zuciyarta ta ɗamfaru da kai ta wuce gona da iri, ta kasa sakat a rayuwarta sai da kai, ta kasa sakat sai abin da zai yardar da kai take so, sai abin da kaza, sai abin da kaza, saboda rauninta. Wannan zai iya kaiwa zuwa ga fadawa cikin abin da yake na fitina. Yawaita kiraye-kirayen waya da maganganu waɗanda suke masu motsa abin da yake cikin zuciya na bukatu da sha'awa-sha'awai, ƙofa ce wadda take mai girman gaske. In an samu dama ya aure, babu dalilin doguwar soyayya. Da Allah, in kana son ta kawai ka shirya ta maka, kun fahimci ku juna daidai gwargwado, to magana ta ƙare. Amma ai ta doguwar soyayya, ai ta dogon buri, sai na yi kaza, sai na gama kaza, sai na gama kaza, zuciya kuma kullum tana samun abin da yake rura wannan abin a cikin zuciya, to za a faɗa zuwa ga abin da yake na matsala ko ba daidai ba. Abu na bakwai wanda la'allan lokaci dai sai dai in yi shi sardan. Duk wannan abin da kuka ji ana magana ko, wallahi ba riba kowa bace ba sai tawa. Ribar waye?
Ribar wanda ya riko da wannan abu. Ribar ki ce, ribar shi ce. Duk wanda ya kame ya kiyaye kafin aure ɗin nan ko, na farko ya yi riko da tubalin samun nasara a cikin rayuwar aure da albarka. Domin ka fara rayuwar da abin da yake zai yardar da Allah, sai Allah ya sanya albarka, ya sauƙaƙa muku al'amuran ku. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Sai Allah ya sanya albarka a ciki, da sauran ayoyi daban-daban da suke nuna yadda Allah ke sanya albarka a cikin rayuwa ta ma'abocin wanda ya riko da kiyaye dokokin Allah. Za ku samu yadda da juna da aminci da junanku, saboda ya san ke ba mutuniyar kawai bace ba, ke ma kin yadda shi ba mutumin kawai ba ne. Man kun raba dare kuna chatting, kuna musayar kalmomi na ba daidai ba, kuna aiko hotuna na ba daidai ba, da zaran kun yi aure kina riƙe waya ya dan zauna kaɗan, sai zuciyarki ta fara gaya miki da wata abin da ya da ke shi yake da ita. Saboda me? Kun gina rashin yadda a tsakaninku. Da haka in kun kiyaye ɗin nan, za ku samu aminci da junanku. Zukatanku za su zamanto masu tsarki, masu tsafta game da junanku, ba wanda zai dinga tunanin damuwa, hankalinku zai kwanta. Ko kin ga yana waya ko ya riƙe doguwar waya ko kaza ko kaza, ba za ki zargi ba, shi ma ba zai yi zargi ba, saboda ya san me ba halinki ba ne ba, ke ma kin san ba halin shi ba ne ba. Wannan mutuntaka da ku gina a tsakaninku ita ta tabbatar muku da dawamul mawadda a tsakaninku, wanda yana cikin manya-manyan makasudi na aure. Allah ya shar'anta aure domin a samu ƙauna da jin ƙai. To kun yadda da juna, kun aminta da juna, sai haƙiƙanin ƙauna ta gaskiya ta tabbata a tsakaninku. Ba ku yi ƙarya a juna ba kafin aure, ba ku wuce gona da iri ba, sai ya zamanto yanzu kun yadda da junanku a bisa wajahi wanda yake na gaskiya. Sai ya zamanto kuna ganin mutuncin juna da karama wadda take ta juna. Ibnul Qayyim rahmatullahi alaihi yake cewa man taraka shay'an lillah awwadahu Allahu khairan min. Duk wanda ya bar wani abu domin Allah madaukakin sarki, Allah zai musanya masa da abin da yake yafi alkhairi. Kin bar abin da kike so domin Allah a yanzu, sai Allah ya musanya miki da farin ciki dawwamamme a cikin zamantakewa ta abin da ya shafi aure. Abu na ƙarshe wanda shine kusan kamar zan iya cewa ɗauraya, in an samu wannan ta'alluq ɗin a tsakaninki da wanda yake neman aurenki, an samu wannan sabon mummunan sabo da ya buɗe ƙofofi na matsaloli a tsakaninku, to kar ki ce ai shi kenan tunda mun riga mun faɗa. Ko yaushe Allah Maɗaukakin sarki yana ba wa ɗan adam second chance da ake cewa, ana baka dama ta tuba, ana baka dama ta gyarawa, ana baka ta dama ta barin zo in alkinta, in nemi gafarar abin da ya wuce, sannan kuma in inganta abin da yake ya rage min a gaba. Da haka mataki na farko, a yawaita addu'a da neman shiriya a gurin Allah Maɗaukakin sarki da neman kariya. Ina ta nanatawa, kar ku ruɗu da nagartarku, kar ku ruɗu da tarbiyyarku, kar ku ruɗu da ƙwarin gwiwarku, duk ku ajiye wannan. Na'am, suna ba da rawa ta musamman gurin alkintawa da kiyaye mutunci, amma fa Allah Maɗaukakin sarki shi ke shiryar da bawa, don haka ki nemi shiriya da kariya a gurin Allah. Azumi ɗin nan, kamar yadda malamai suka faɗa bisa dogaro da hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam, cike rarar lokaci, yawaita ambaton Allah Maɗaukakin sarki, tunawa kai cewa ni wace ce, ina za ni, kuma daga ina nake. Sannan jin cewa lallai fa Allah Maɗaukakin sarki yana ji yana gani, sannan zai yi hisabi a kai. Ƙoƙarin sa wa zuciya neman yardar Allah sama da neman yardar mutane. Kar wata ta ce miki ke ai ba ƙauyiya ce, ba gidajiya ce, ko ɗan pre-wedding ɗin nan ma ba za ki ba, to meye laifi a zancen ma da hijabi kike yi? Eh, ana samu ko ba a samu? Ke ko wannan ma da hijabi, kar ki ajiye wannan yardar mutane ce da ba za ta amfana miki komai ba, la addinin ki wala rayuwarki. Yawaita tuna lahira da abin da ke cikinta da abin da za a samu na sakamako gwargwadon aikin da aka aikata. Akwai mutuwa, akwai kwanciyar kabari, akwai hisabi, akwai sakamako. Da haka sanda ɗan adam ya zamanto yana tuna wa'innan abubuwan a cikin rayuwarsa, zai zamanto kullum yana ƙara samun seti akan tafarki na daidai. Yan uwa, tun ɗazu ake nuna min yanayi na lokaci, kuma alhamdulillahi gwargwadon hali ko da kowace gaba ban bata abin da na so ba, amma Allah ya taimake ni mun shigar da kowace gaba ɗin kamar yadda na yi alkawari tun farko, gaɓoɓi ne guda takwas. Fatanmu Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu, ya ba mu ƙwarin gwiwa, ya tsaida mana zukatanmu akan neman yardarsa. Duk abin da za mu yi a cikin rayuwarmu da addininmu, Allah ya ba mu ikon ɗora shi akan doro na shari'a bisa umarninsa da umarnin manzo sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan matanmu, Allah Maɗaukakin sarki ya kare muku mutuncinku, ya kare muku alfarmaku.
Ya ba ku ikon riƙe mutunci da tarbiyyar da iyayenku suka ɗora ku akan ta na ƙwarai har zuwa ga gidaddajin aurenku. Samarinmu, Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su kariya daga aikata alfasha. Ku sani cewa kawadir ne ku a cikin al'umma, matasa ku ne gishirin al'umma, ku ne ruhin al'umma. Gwargwadon yadda kuka gyaru, gwargwadon yadda ake sa ran al'umman nan za ta gyaru. Allah Maɗaukakin Sarki ya shiryar da mu, ya shiryar da ku, ya shiryar da 'ya'yayenmu baki ɗaya masu tasowa, ya kiyashe mu fitintunin zamani da aikata abubuwa waɗanda suke na alfasha wanda Allah Maɗaukakin Sarki da manzansa ba za su yadda da mu a kansa ba. أقول قولي هذا وأستغفر الله العلي العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.